Tsohuwar soyayya kashi na 7. Rubutawa Azizat Hamza, karantawa ma Azizat Hamza. Sa'id Feelings. Shekaru 7 kenan da zuwa na Maiduguri. Wannan gari mai albarka ya zame mun tamkar asalina. Ina jin daɗin garin, ina kuma son garin sosai. A shekaru 7 ɗin nan sau 3 na je ƙauyenmu. Na farko lokacin da innata ta rasu, shekara ɗaya bayan na zo Maiduguri. Muka je ta'aziyya tare da Jijido. Na biyu muka je da Baffa Mano lokacin da mahaifiyarsa ta rasu. Sai na uku wanda ya zamo min wani tarihi mai muhimmanci a rayuwata. Ina shekara 18 lokacin ina aji 5 a sakandare, mijin babbar 'yar Jijido ya rasu. Lokacin ana hutu sai ya zamana tare muka tafi. Ban sanar da Aliya ba saboda sun tafi Lagos bikin wata cousin ɗinsu. Suna dawowa daga tafiyarsu ko cikin gida bata shiga ba, ta yiwo wajenmu da gudu. Kwana 5 kenan ba sa gida. Da ta zo ta samu ɓangaren mu a garƙame da kwaɗo. Ta shiga wajen su Maman John ta tambayi ina muka je. Mama John ta ce mun tafi ƙauye an mana rasuwa. Daga wajen ta fara kuka, ta shige gida da kuka. Kai tsaye ta je ta fara haɗa kayanta, da ta gama ta fito da jaka ta samu Amma a ɗaki tana baccin huce gajiya. Yadda take ƙwala sunanta ya sa tun kafin ta shigo ɗakin Amma ta farka. Aliya, kina so na zane ki ko? Yaushe muka dawo za ki fara damuna da shirmenki? Cikin kuka ta ce, amma wai Hamma da Jiji sun tafi ƙauye, zan bi su. Takaici ya sa Amma ta ce, Allah ya kiyaye hanya. Aliya ta fito da jaka ta nufi gate. Masu gadi sun tafi sallah. Ɗaya mai gadin da baya sallah kuwa ya kwanta a kan benci yana hutawa, bacci ya tafi da shi. Ta je ta buɗe ƙaramar ƙofa ta fita. Taxi ɗin da ta tsare ta ce da shi ƙauyen Durum zai kai ta. Ganin kayan jikinta ya sa ya san 'yar gidan manya ce. Ƙarancin shekarunta da rashin wayo da ya bayyana a fuskarta ya sa ya gane ƙila guduwa za ta yi. Ya ce ta shigo. Suna tafiya ya fara mata tambayoyi akan me za ta je ta yi a Durum. Shi da ko sunan ƙauyen ma bai taɓa ji ba sai lokacin. Zan je ganin Hamma da Jiji ne. Ayya 'yan mata, ashe kina son Hamma da Jijin nakin nan sosai. Amma ban ga kin ɗauka musu tsaraba ba. Na ga kamar jakar kaya ne a hannunki. Aliya ta dafe kai, ups, ai na manta. Mu koma gida sai na ɗauko musu tsarabar Lagos. Dama abin da mai taxi ɗin ke so kenan. Lokacin da ta ce gidan Alhaji Badamasi Bulama zai kai ta, sai da ya yi mamaki. A ƙofar gate ɗin gidan ya tsaya, ta fita da gudu ta fara buga gate ɗin. Mr. Francis ya leƙo ta ɗan ƙaramar ƙofa da aka yi a jikin gate ɗin sai ya ga Aliya. Da sauri ya buɗe mata ƙaramar ƙofa ta shigo. Yana mata magana ma ita kan ko a jikinta, tsarabar Hamma da Jiji ne a gabanta. Lokacin da ta fita daga taxi, ya yi daidai da karyowar kwanar motar Alhaji Badamasi Bulama. Tsayawa suka yi, direbansa ya fita ya je ya kirawo mai taxi ɗin. Mai taxi ya zo jikin window jikinsa na rawa, duk da kuwa shi niyyarsa da Aliya ta shiga sai ya miƙa wa masu gadi jakarta, ya kuma gaya musu abin da take niyyar yi. Sai dai abinka da masu kuɗi, yanzu sai a fassara ka da wani manufar. Bayan ya yi wa Alhaji Badamasi bayani, Alhaji ya fito da kuɗi ya bashi sannan ya ce direbansa ya ɗauko jakar Aliya. Aliya tana can tana haɗa tsaraba bata san me ake ciki ba. Sai da ta fito falon su ta ga Alhaji zaune ga jakarta a falon. Kira min ammanki. Baba, zan je wajen Hamma da. Je ki kira min ita na ce, ya daka mata tsawa. Ta juya da gudu ta tafi. Lokacin da Amma ta fito faɗa ta iya fara mata akan tana ina Aliya ta haɗa kaya har ta fita daga gidan nan wai za ta je ƙauye bata sani ba. Alhaji, na ɗauka shirme take yi ai. Shirme? Idan da wani abu ya same ta nan za ki gane shirme. Ba na son irin wannan sakacin, Mariya. Aliya ta fara girma, ki sa ido a kanta. Daga haka ya fita. Haƙurin da Amma ke bashi ma bai saurara ba. Wannan ranar Aliya har mari sai da ta sha a wajen Amma. Aliya ta ƙauracewa cin abinci ranar farko, amma bata damu ba. Ta ce idan yunwa ya ci ta za ta nemi abinci da kanta. Rana na biyu da yamma mai aiki ta samu Amma da cewa har yanzu Aliya bata ci abinci ba kuma ta ƙi buɗe ƙofa. Yarinyar nan ba za ta kashe ni ba. Ni kam ko Jijiɗo mai ya ce wannan abu da me yayi kama. Extra key ta nemo ta buɗe ƙofar ɗakin Aliya.
A nan ta ga Aliya na kwance zazzaɓi ya rufe ta. Ranar Aliya sai kwanan asibiti. Amma ta yi faɗan har ta gaji, amma Aliya ta ƙi cin abinci. Sai da aka kira Alhaji Badamasi wanda baya gari ma lokacin. Aka ba wa Aliya wayar tarho suka yi magana da baban nata. Ya mata alƙawari da ta ci abinci ta warke za a kai ta gidan wajen Jiji. Hakan kuwa aka yi, duk da Alhaji yana da 'ya'ya mata, amma Aliya yarinya ce mai shiga rai. Ta kasance 'yar gaban goshin babanta. Kwana 3 da murmurewanta Alhaji ya sa aka tsara mata tafiyar. Direba aka sa ya kawo su Bauchi zuwa Toro zuwa ƙauyen Mudurum. Ita da Sana, saboda ita ma ta ce za ta je. Ina zaune kan wani dutse kusa da rafi, ina karatu, kamar daga sama na fara jiyo muryan Aliya. "Hamma Sa'id! Hamma Sa'id!" Na ɗan girgiza kaina don a ganina kunnena ke min ƙarya. Ta ya zan ji muryan Aliya a nan bayan Aliya ta min nisa? Sai dai wannan kira sai ƙara kusanto ni yake. Na ɗaga ido sai na hango Aliya tana gudu. Hularta a hannu, tana sanye da doguwar riga irin ta Turawa wanda aka fi kira da 'yar kanti a lokacin. Rigan ya tsaya iya silangarin ƙafarta, iska na kaɗa dogon gashinta tana dariya. Na tsaya kawai ina kallonta, sai ya zama kamar ranar ne na fara ganinta lokacin tana shekara 7. Sai dai yanzu wannan yarinya ta zama budurwa. She's now 13, shekarunta 13. Ban motsa a wajen ba, ban kuma ɗauke idona a kanta ba har ta iso. "Hamma, ta ya ka hau dutsen nan? Ya yi tsayi da yawa," ta faɗa tana haki. "Tsaya bari in hauro da ke," na faɗa ina mamakin ganinta. Ina saukowa daga dutsen domin na hauro da ita, kawai sai ta faɗa jikina. A da duk lokacin da ta rungume ni bana jin komai, ko don akwai ƙarancin shekaru ne, ko don kuma da ɗin bana jin abin da nake ji game da Aliya yanzu ne. "Hamma, I miss you. Shi ne ka tafi ka bar ni ko?" Ta faɗa tana ƙara shigewa jikina. A lokacin ji na yi na shiga wani hali na daban, wani yanayi wanda ke da wuyar fassarawa. Ban san ya aka yi kalmomin suka fito a bakina ba. Na ce, "I miss you more, Aliya." Muka zauna a saman dutse tana bani labarin yadda aka yi har aka bari ta zo. Tana cikin labari na karɓi hular hannunta na sa mata a ka na ce, "Aliya, ba na hana ki barin gashi a buɗe ba?" Ta turo baki, "Hamma, ni kam." Muka zauna a saman dutse kusan awa ɗaya da ‘yan kai muna hira. Da magariba ta gabato muka koma gida. Sati ɗaya Aliya da Sana suka yi a ƙauyenmu. Kullum muna fita na nuna mata yadda ƙauyenmu yake. Mu je gona, mu je kiwo tare, mu je rafi. Aliya was so excited and fascinated with my village. Ni kuma na fi kowa farin ciki da zuwanta. Da suka yi sati, direba ya dawo ɗaukan su saboda makaranta da za a koma. Mu ma albarkacin Aliya muka shiga mota aka tafi da mu. Wannan rikici da Aliya ta yi kafin a barta ta zo ƙauyenmu shi ya jawo Jiji ta fara ja baya da Aliya. Haka nan ni ma, ta min faɗa akan na rage mu'amala da Aliya saboda yanzu Aliya ba yarinya ba ce. Sai dai kuma Aliya idan tana son abu ba mai hana ta. Duk wani hannunka mai sanda da Jiji ko ni ke mata kamar bata san ma muna yi ba, sai ma ƙara shige mana da take yi. Ni kam na shiga wani hali domin kuwa zuciyata na jin wasu sabbin shauƙi game da Aliya. Zuciyata tana raya min wani al'amari mai daɗi game da Aliya. Wannan al'amari da yake da kamar wuya, amma ko da mafarki ne, to zan so na ci gaba da yin wannan mafarki har ƙarshen rayuwata. Kasancewa jarabawa ta ta yi kyau, sai aka awarding nawa scholarship karatu a Cambridge da ke ƙasar Ingila. Har falon baban Aliya, Aliya ta raka ni, na nuna masa admission ɗin. Ya ji daɗi kuma ya sa min albarka. A wajen Aliya ta ce, "Baba, ni ma Cambridge za ka kai ni ko?" Baba ya ce, "Duk inda kike so, ‘yata." A hankali ina ta shirye-shiryen tafiya har ya zamana rana ta zo. Gobe da safe zan tafi. Kullum sai Aliya ta min ƙorafin zan tafi na bar ta. Ita ba ta so na tafi, wai na bari ita ma ta ƙare sakandare sai mu tafi tare. Ni kam kawai dariya nake yi, don ni ma bata san ya nake ji game da rabuwa da za mu yi ba. Da yamma ta zo muka wuni a ɗakina, da magariba ta wuce cikin gida. Ban ɗauka za ta dawo ba, shi ya sa ni ma ban dawo daga masallaci da wuri ba.
Wajen ƙarfe 10 na shigo ɗakina, sai na tarar da Aliya tana zaune tana jira na. "Aliya, dare ya yi, me kika dawo yi?" "A nan zan kwana," abin da ta faɗa kenan kai tsaye. Na sani takan yi baccin rana a ɗakina, haka nan lokacin bata kai haka ba, bacci kan ɗauke ta a ɗakina da dare in ɗauke ta in maida ta gida ko Jijiɗo ta maida ta. Amma yanzu Aliya budurwa ce, shekarunta 14. Duk yadda na yi da ita ta ƙi tafiya. I have no choice, haka muka kwanta tare a gado ɗaya. Tun ina tunane-tunane har bacci mai daɗi ya tafi da ni. The best sleep I ever had. Washe gari Jiji ta ga Aliya ta fito daga ɗakina, nan ta fara faɗa. Ba don tafiya zan yi ba, da ban san irin masifar da Jijiɗo za ta min ba. Direban gidan Aliya ta sa ya kai ni airport, wanda tun cikin motan Aliya ke hawaye har muka isa. Ni ma daurewa kawai na yi, amma ina jin yadda take ji a ranta, ina jin ma fiye da yadda take ji.